Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe olórí.
Nan kuma labari na rashin daɗi.
To subhanallah.
Rahoto ya nuna cewa watakila a shekara ta 2027 ana shirye-shiryen maye gurbin Kashin Shettima da Kirista a yankin arewacin Najeriya.
To. To Kabiru.
Na'am.
Lokacin da za a yi musulun musulun, ai ba shawara aka yi da mu 'yan Najeriya ba ko?
Gaskiya kam.
Ai Allah ne ikonsa ko? To yanzu ma muna ba da shawara da kashin aka somo a daure a karasa da kashi. Domin mu abin da muka gani, Kabiru, idan mutum ba kasawa yi ba kar a ce zauna. Kashin bai kasa ba a wannan gwamnati mai albarka. Yana iya ƙoƙarinsa. Kuma ma ai ba ka da mutum da abokinsa ka raba su ko? Mai girma Sanata Barau, babu wata rana da za a ce ta zagayo Barau bai karɓi wani mutum daga wani guri ba. Barau na kowa, Barau bawan Allah, Barau mai adalci. Yo ai yanzu ma zai yi aiki, ka karɓi 'ya'yan mutum kuma uban ya ce ku je ni ma gani nan? Ai makaranta ta cika kenan. Shi Tinubu ne ke nema nasara kawai in ka zuba marki. Barau Tinubu yake nema a ƙuri'a. Ai ya ɗau alƙawari tsakaninsa da Remi. Ya ce kin ga Remi, kwantar da hankalinki, mu ne mazaje a Najeriya. Ku a matsayin ku na mata ku zauna a matsayin ku na mata.
Amma Remin ta san da haka da irin ɗawainiyar da yake ta bari za a yi masa yankan ragon malam a Kano a ɗauki takara a ba wanda Kanawa ba sa so?
Remin ce ta bar Barau ya taɓe? A'a, kar kai mata kazafi, ka bari lokaci yayi. Mu abin da muka yarda da shi.
Abba ya shigo da sanarsa kenan kake nufi?
Shi a'a, kwantar da hankalinka Kabiru. Kabiru.
Na'am.
Tsakanin Barau da Abba maslaha muke.
Allah sarki, Allah ji kan 'yan kasuwa Kano da aka yi musu ruso, yanzu dai Abba ya ci banza.
A'a, bai ci banza ba. Mu ba za mu ɗaure gindi a nan mu ce ya ci banza ba, roƙon Allah muke gafarta masa. Allah ya gafarta Abba, ka saka wa masu ta'adi da aka yi wa.
Alhaji Garba, in gaya ma wani al'amari.
A Kabir, ga mun.
Wallahi bindiga ko mai riƙe ta ya san haɗarin ta, ka san da haka?
Ai masifa ce.
Shi kuma Abba ya san wannan masifa amma yake so ya haike mata?
A'a. Kabiru.
Na'am.
Ai da kunu da kunama, ai gwara kunu. Ai Bahaushe ya ce da bala da bala'i gwara bala. Ni abin da nake kallo, lokacin da babanka yake kai ka makaranta sai ya ganka da jaka kana hirin gudu yake so ya hana ka. To ba zai munna ba sai ka je ka samo Qur'ani. In ka je ka san iyayen da sun fi son noma wasu ko? To akan samu ɗa idan bijire ya ce wallahi baba karatu za ni, tunda ba za ka yi da makaranta ba ni zan kai kaina.
Na baba, na baba.
Wannan yar takaddama ai akan yi ta ko Kabiru tun a tarihi ko?
Garba Kware ya sake nanata cewa Kudawa da 'yan Arewa sun samu kulawa a mulkin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Domin dai ba wanda aka dare aka ware, ana tafiya tare. Tsaki ya ƙare, sauƙi ta ko'ina a Najeriya ya bayyana. Wanda ya ce a shekara ta 2027 da ikon Allah 12 saura kwata 'yan ADC sun fara jin ƙanshin faɗuwa zaɓe. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da batun fetur a wannan rana.
Kabiru, muna gode wa Ubangijinmu mahalicinmu akan nasarar da muke ƙara samu a wannan ƙasa tamu mai albarka ƙarƙashin shugabancin Tinubu da jam'iyyar APC. Wadda a yau mun tashi da wani farin ciki cewa a man da yake shigowa Najeriya, ma'ana man fetur wadda in an tace ake dawo da shi. Yanzu an samu ragin kaso 54 cikin 100, ma'ana an samu ragin da ya fi rabi cikin abin da ake kashewa wajen shigo da man fetur. To, wannan kiran da za mu yi ga 'yan Najeriya, musamman kamfanonuwa da hukumomi masu man fetur, ya kamata talaka ya ga wannan lamari a ƙasa. Muna roƙon fadar shugaban ƙasa, kamar yadda aka fito a duniya aka bayyana wannan rangwame, to a samu rangwamen a gidajen mai saboda talakan da yake shan mai ya samu sauƙi.
Mataji yana da haƙora amma baya iya tauna bare haɗe saboda mai to.
To mataji an yi shi don tauna ne? Shi ai mataji an yi shi ne don ya tada gashi ko? Ai cewa aka yi mataji.
To ba ka tsammanin wannan ragin da ake yi watakila shigo-shigo ne kawai ba zurfi?
In mun ga rangwame sai mun faɗa, ko da a tabbatar da shi ko ba a tabbatar da shi ba, ai Allah yana bibiyar haƙƙin talaka a gun shugaba. Shi kuma shugaba idan ya zama yana jin shawara, to mu za mu yi ta kira, mu ta roƙo, da mu da ƴan uwanmu talakawa a dubi kukanmu. Allah kuma sai ya taimake mu, Kabiru.
Amma Alhaji Garba, kar ka manta akwai abin da ke mutuwa idan ka ciyar da shi, ka san da haka?
Akwai kuwa, ai yanzu kaga wuta ma an ta kama ka bata ruwa sai ta mutu maimakon ta sha ta ji daɗi ko?
To wannan ragin da kake kirari kana cewa 'yan ƙasa su yi murna masu sai da fetur su rage, ba ka tsammanin idan sun shigo sabon harajin da kuka ƙaƙaba zai zama an yi ba a yi ba an dafa kaza an yar?
Shi in muka ga rangwame dole mu ce mun ga rangwame kuma mu gan shi a ƙasa, ya tabbata a ƙasa, ya tabbata kuma a gurin talaka. Mu ai aikin mu kira, Kabiru, ba mu da ikon doka, ba mu da ikon zartar da hukunci, amma shi Allah yana sauraron bayansa aiko, kuma ya san matsalar kowa Allah, kuma mai taimakon kowa ne, kuma shi muke roƙo Allah ka kama na ɗauki akan wannan rangwame ya tabbata.
Tun daga sama har ƙasa.
To da yake kana wannan magana, Najeriya haɗaɗɗiyar ƙasar daular Larabawa sun cire haraji a dubban kayayyaki domin kyautatawa 'yan ƙasa a samu rangwame da rahusa.
Tsakanin Najeriya da Dubai yanzu za zama abu ɗaya. Kaga ai za ka yi ta ganin Tinubu yana zuwa Dubai. Dukan dujan nan kullum suna kan hanya. 'Yan kasuwanmu na Najeriya suna jin daɗin bizina tsakanin Dubai da Najeriya. Har ma su kansu ƙasashen Dubai ɗin, wato shugabanninsu na kasuwancinsu da na mulki, suka ce a Afirka ba ƙasar da take zuwa cinikayya kamar Najeriya ƙasashen Dubai. Wannan ce ta sa suka wari ƙasa guda ɗaya su 'yan Dubai a madadin ƙoƙarinmu 'yan kasuwanmu da kuma shugaban ƙasanmu da ake shiga da fita wajen cinikayya, suka ce sun duba ƙoƙarin da Najeriya take da shigar da kuɗaɗe wajen so manyan kayayyakin masarufi a Najeriya ta rage wani kaso mai yawan mamaki sakamakon wannan mulki na Tinubu akan abin da ake biya na haraji. Shi ma muna kira ga 'yan yadi, ga 'yan gwalagwalai, don abin bai wuce wannan ba ko Kabiru, kira gare su zuma 'yan gwalagwalai da 'yan yadi, ku ƙara sauke farashin ku ƙasa, ku aje tutar tsada.
Har da waya salula, musamman waya 'yan gayu wato iPhone.
Yawwa, iPhone ɗin nan da manyan wayoyin nan da suke faɗowa. To ga dai abin da Dubai ta yi saboda cinikin ku ya kai cinikin da za a rage muku haraji saboda kyautatawa. To kuma dan Allah muna kira gare ku, ba wai shugaban ƙasa kawai akan mai fetur ba, kuma ku sauke farashin ku koma daidai da yadda talaka zai auni yadi, ya sai waya, ya sai abin da ya kamata na gwalagwalai a kyautatawa iyali.
Amma Alhaji Garba, irin abin nan fa.
To.
Ba ruwan kura da kuka muddin riga ta cika da jini.
To ita kura kukanta ai kukan banza ne, kukan asara ne. Mu so da yawa in muka ji kukanta abu biyu muke sanarwa ce take bayarwa, masu gudu su gudu ko? Idan kura ta kuka ai masu gudu su gudu sunan kukanta. Ita ai daman tana kuka ne in ta koshi, amma za ta ta'adi ai shiru take muguwa. Sai ta likimo ta saddo ta saddo ta turmushe awaki. To mu kuma
To ai kulle kirari kuke da kawo sauƙi a baka, amma ƙarƙashin ƙasa in an duba baya ga abin da ake cewa na kare arewa da harkar noma, ba wani abu da za a bada labari.
Ai mu abin da yasa muke wannan magana, ku yan jarida kuna taimakawa duniya ana samun wani abu na wayewar kai ga cinikayya. Mu kuma abokan aikin ku ne, masu jam'iyyu ne da tallata jam'iyyu da kare manufofin gwamnati ko?
Anya Alhaji Garba, ba irin abin nan ba.
To wannan abu ne?
Ka san an ce ba a ɗora rawani akan mai rauni a cikin rayuwa.
Eh to shi rawani dama ai na wanda ya kintsa ne. Kaga mutum da rawani ka binkita abu biyu ne, ko dai kayan zunubi ko kayan lada. Shi rawani. To ai amanar al'umma ce ko?
To ai batu da na Peter Obi da yake akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
To ya ce me?
Ya ce a shekarar da ta gabata ta shekara ta 2025 ya yi kwanaki ɗai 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 har 196 cikin 365. Wannan ya nuna kwata-kwata zaman sa a ƙasashen ƙetare bai kai yawansa a Najeriya ba saboda baya ƙauna ƙasa a halin da ake ciki.
Ai abin da za ka gaya Peter Obi da 'yan uwansa.
Eh.
Ya dinga ƙirga nasa kwanan fiye da na Tinubu.
Ban gane ba.
Saboda dai kullum gari ya waye asararsa kake yi. Saurara man kaji. Peter Obi wanda bai samu ba ma shi ya kamata ya fara ƙirga kwanansa ba wanda ya samu ba. Idan kuma shi Tinubu ya fita, ai ko yanzu mun yi maganar daular Larabawa Dubai ko? Muka ce ga alkhairin da yake zuwa, in baya zuwa yana gaishe su ana kullo abin da ya kamata. Kai dan Najeriya, kai Peter Obi ka san wannan zancen? Ko suwaita za ka saya gogaggiya ta Dubai ta fi kyau. Suwaita wannan irin ƴan
Alhaji Garba, ina sake gaya ma idan kaga kura ta yi dariya akwai gawa a kusa.
A'a, dariyar kura ba dariyar banza ce na gaya ma, ni ba fatan ta nake yi ba. Ni a buri na ga kura tana gudu tana gunji an bi ta. Amma dai tunda abin ya zama haka ne, abin da za mu kallata shine dole mu baiwa Peter Obi amsa akan zancensa. Ai mu ba tunkararsa muke yi ba. Shi lissafi a gun dan boko ko in ce da kai a gun masu lissafin duniya ya halatta ai kai ma ka dinga ƙirga kwananka. Kai kanka ba imani ne, saboda zai nuna maka cewa abin da na baro a baya to ina zaton yafi na gaba yawa, ko ba haka ba ne Kabiru? To mu to kana.
Ka san Madugu Kwankwaso.
Allah sarki.
Ya amincewa ciyamomi da kansiloli su bi gwamna Abba tun da an ce an matsa masa an ba su takarda su rubuta shi ko shi.
Allah sarki. To ai Bahaushe wata kalma tun da ake faɗa ta ni sai yanzu na ganta.
Ban gane ba.
Aka ce wuya ko da magani ba daɗi.
Kai na baba, kai na baba.
Maganin wuya a gudu, wani kuma wawa ice da mu gudu gwara mu faɗi.
Ko an faɗa an fi yaro suna.
Eh, ko mun faɗa mun fi yaro suna, to ba ma son irin wannan addu'a. Mu abin da muke so wuyar ma kar ta zo bare mu gudu.
Alhaji Garba, in gaya ma wani al'amari.
A Kabir, ga ya mun.
Wallahi bindiga ko mai riƙe ta san hadarin ta, ka san da haka?
Ai masifa ce.
Shi kuma Abba ya san wannan masifa amma yake so ya haike mata?
A'a. Kabiru.
Na'am.
Ai da kunu da kunama Ai gwara kunu. Ai Bahaushe ya ce da bala da bala'i gwara bala. Ni abin da nake kallo, lokacin da babanka yake kai ka makaranta sai ya ganka da jaka kana hirin gudu yake so ya hana ka. To ba zai munna ba sai ka je ka samo Qur'ani. In ka je ka san iyayen da sun fi son noma wasu ko? To akan samu ɗa idan bijire ya ce wallahi baba karatu za ni, tunda ba za ka yi da makaranta ba ni zan kai kaina.
Na baba, na baba.
Wannan yar takaddama ai akan yi ta ko Kabiru tun a tarihi ko?
Amma fa ba a tambaya kura dalilin cin akuya a gaban wuta. Ka san ina son labarin kura.
Ai kai abin da yasa kake son kura.
Eh.
Zuciyarka irin ta kura ce.
Kai na baba.
In an barka kai ma can gaba namijin kure zaka koma.
Kai na baba.
To Kabiru, in ba haka ba ita kura da ta zama a walƙiyar bala'i, ka san fa ko a dare matafi yayi dare aka yi walƙiya ya ga kura tana Tana zagaya shi.
Ya ga kura tana me?
Kana ji? Eh, sai ya ce da matarsa, ya ce to tsakani da ke dai wani za yi gida. Amma dai in Allah da za a mutu tare, dan ni kan akan a taɓa ki to za mu mutu tare da kura. Ta ce wace kura kuma? Yace da aka yi walƙiya ba ki ga muguwa ba? Ta ce a ni ban kula ba. Yace to kwantar da hankalinki, zo ki huce gaba banna a baya. Ai kuwa ina gaya maka da aka yi aron gama da kura da matafiyi, mata tana salati sai da Allah ya bai matafiyi sa'a ga bayan kura.
To fa.
Duk duniyar da kake tafiya, ko dare ne ko rana ne, kai ma da taka kura Kabiru, da kai da matarka.
Alhaji Garba, idan tsutsa ta raina ganye bata san zafin wutar toka ba ne, bata san kuma zafin wutar kaka ba.
Ai tsutsa ba za ta raina ganye ba, dan da shi za ta rayu. Duk inda ganye ya kai da matsayinsa da shi za ta rayu. Kai da kake son kai ta wannan shatale tale, ka bar Abba da ikon Allah. Abba bawan Allah ne, kaga amfanin ajiyar ilimi kenan.
Akwai abin da idan ka bi shi ya gudu, idan ka bar shi ya same ka, yana sa talaka ya zama sarki, ya sa sarki ya zama ƙura a cikin rayuwa. Ka san da haka?
A musulunci abu ɗaya muke so Kabiru ka bar na faɗa.
Eh.
Kullum ta Allah so ake a samu wanda ya fi ilimin addini, to sai a saurari maslaharsa. Da malamai suke ɗauko Shafi'iyya, Malikiya. Ai ana duba maslaha ko? Kaga idan ka ɗauko maslaha ka riƙe, to da ita zaka gun Allah ka samu hujja, to Allah sai ya ƙyale ka. Amma idan ka dogaro irin na imani irin na yan gargajiya, ka sani?
Na'am.
Ka san ba abu ba ma guje gaskiya ba sai dai rashin sallah. To shi kuma gargajiya ba ma guje ba zai bar ɗa'i sallah ba sai ɗan ya dage ko? Duk yadda kake so ka je sai ka bar Abba da gaskiyarsa.
Amma fa in gaya maka wata magana ka gaya masa.
Kabiru gaya min in gaya masa me abin zafi.
Akuya idan tana da hankali ba ta yin abota da kura don ta saka fatar tinkiya a jikinta.
Ai idan ɗa'ibu uba addini to mu a gurinmu shi ne babba. Ko kura ta bar akuya ko ka ta bar akuya, wannan jarabar ta ce da ciye-ciyenta da kisan kai tunda ka damu da ita. Duk in ka zuba ido ma zamani ya kai zamani da akuya da kura ya su kwana tare. Gida nawa?
Ni dai zan ga yadda za a yi wannan auren dole. A jiya wannan gwamna ya ce jam'iyyar APC nan ga ta ga yadda take, har ya ce ba a kishi, musamman wanda zai je tara irin su Baba Ganduje 'yan kishin ƙasa. Wai dan Allah za a yi wannan zama ne ma.
To in ka ji maganganun su aje ai ce ma in shi ba ce ba zai shiga APC ba ko?
Kana maganar Madugu?
Eh, Madugu ya ce shi bai ce ba zai shiga APC ba, yana jira ya ji abin da za a yi masa. Ko shi kuma Abba da yake wannan maganganu. In ka duba, ka yi haƙuri Kabiru.
To.
Allah bai da sabon aiki, ya raba ya bai kowa nasa. Wani ma za ka gan shi a rayuwarsa ta duniya bai da aiki ban da tauna ɗan yatsansa.
Allah sarki, Allah ji kan 'yan kasuwa Kano da aka yi musu ruso, yanzu dai Abba ya ci banza.
A'a, bai ci banza ba. Mu ba za mu ɗaure gindi a nan mu ce ya ci banza ba, roƙon Allah muke gafarta masa. Allah ya gafarta Abba, ka saka wa masu ta'adi da aka yi wa. Allah
Shi dai Abba cikin APC kana sun ba da saƙo.
Suka ce mai?
Duk wanda ya zuba ruwa a kwando.
Ana zuba ruwa a kwando in za a yi ban ruwa.
Eh.
Eh, to an shi ban ruwa ka san watsa ruwa ake ko Kabiru?
Daman dai yayi niyya ya zubar da ruwan nasa da alama shi ma wankan wuta guda ba ƙari.
To shi Abba ma ba wannan ya ɗauko ba, ba ita ce a gabansa ba. Matsala Kanawa yake dubawa.
Ko da bai koma ba?
Abba ya lissafa, ya lissafa.
Na ce ko da bai koma ba ya yadda ya faɗi.
Eh, ina ruwan an shi Abba ya dogara ga Allah, kuma bare ma inda rabansa sai ya koma Kabiru.
To anan kuma labari na rashin daɗi.
To subhanallah.
Rahoto ya nuna cewa watakila a shekara ta 2027.
To.
Ana shirye-shiryen maye gurbin Kashin Shettima da Kirista a yankin arewacin Najeriya. Daga cikinsu an ce akwai Matuyi Hassan Kuka daga jihar Sokoto, sai Yakubu Dogara, sai kuma Christopher Musa, wanda an ce ra'ayi ne na ƙasar Amurka domin dai a yi balance.
To Kabiru.
Na'am.
Lokacin da za a yi musulun musulun ai ba shawara aka yi da mu 'yan Najeriya ba ko?
Gaskiya kam.
Ai Allah ne ikonsa ko? To yanzu ma muna ba da shawara da kashin aka somo a daure a karasa da kashi. Domin mu abin da muka gani Kabiru, idan mutum ba kasawa yi ba kar a ce zauna. Kashin bai kasa ba a wannan gwamnati mai albarka. Yana iya ƙoƙarinsa.
Kuma ma ai ba ka tadda mutum da abokinsa ka raba su ko?
To ya za a tunda kuna tsoron Amurka, menene ba zai faru ba a wannan ƙasa a cikin mulkin ku?
Ni fa ra'ayin Garba Kora zaka saurara, ba ra'ayin Amerika ba.
To ai kuna jin tsoron ta, Alhaji Garba, sama da kowa a duk duniya.
Ga ka daina ɓata lokacin ka, faɗa ba faɗa abin da ya kamata.
To.
Ni ina kira ga shugabannin APC gaba ɗaya. Ku duba maslahar Kashin da Tinubu.
To ya za a yi tunda kuna tsoron Amurka? Ai sai abin da aka gani a cikin allon 'yan Najeriya.
Ba wani zancen Amurka a nan, da Amurkan ba ta nan muka yi abin mu, ba fa zance ne na Amurka ba.
To ai zai ba ku a tsoron ta yanzu kuma tunda ta fara jefo muku bam aka ce kun eh.
To ai shaidan ma abin tsoro ne, ba Amurka ba. Idan har mutum zai kallaci mugu ya ji tsoronsa, ai ya halatta, Kabiru. Ai Allah ya
Na baba, na baba.
Allah ya gaya mana ku ji tsoron shaidan, ita ko Amurka ai wakiliya ce ta shaidan ko?
Eh.
Ne jin tsoron ai ba kuskure bane. Amma dai abin da nake so ka gane, duk abin da za mu je mu dawo mu yi, mu duba maslahar Kashin da Tinubu, muna tare da su.
To ina kallo saboda lokaci mu karkare da labarin mai girma Sanata Barau.
To, Sanata Barau.
Ya karɓi tsohon ɗan majalisar wakilai na Gari da Tsanyawa, Honorable Safiyanu Muhammad Harbau, a jiya a birnin tarayya Abuja.
Kabiru.
Na'am.
Aikin mutum fa shi aka sani a san shi a kansa. Mai girma Sanata Barau, babu wata rana da za a ce ta zagayo Barau bai karɓi wani mutum daga wani guri ba. Barau na kowa, Barau bawan Allah, Barau mai adalci. Yo ai yanzu ma zai yi aiki, ka karɓi 'ya'yan mutum kuma uban ya ce ku je ni ma gani nan? Ai makaranta ta cika kenan. Shi Tinubu ne ke nema nasara kawai in ka zuba mar ido. Barau Tinubu yake nema a ƙuri'a. Ai ya ɗau alƙawari tsakaninsa da Remi. Ya ce kin ga Remi, kwantar da hankalinki, mu ne mazaje a Najeriya. Ku a matsayin ku na mata ku zauna a matsayin ku na mata.
Amma Remin ta san da haka da irin ɗawainiyar da yake ta bari za a yi masa yankan ragon malam a Kano, a ɗauki takara a ba wanda Kanawa ba sa so?
Remin ce ta bar Barau ya taɓe? A'a, kar kai mata ƙazafi, ka bari lokaci yayi. Mu abin da muka yarda da shi.
Abba ya shigo da sanarsa kenan kake nufi?
Shi a'a, kwantar da hankalinka, Kabiru. Kabiru.
Na'am.
Tsakanin Barau da Abba maslaha muke ne.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú.